Me kake so?
Wasan Hausa.
Wanne?
Madubin dubawa.
Virus?
Z.
A cikin wa'annan fina-finan wanne ka fi so?
Mutanen nan jahilai ne da ni. Shi ma kuma da zai kai ƙarar mu jahili.
Kwanakin baya kin kai ƙaran jarumi Adam A. Zango kotu, ya yi miki ciki. Menene gaskiyar wannan magana?
Mujallar Gani da Ido kashi na uku.
Gargaɗi namijin sama ga zakin fama. Tsoron Allah mai tama ba na mutane ba. Ga Sardauna.
Turƙashi, kun riga kun kalli Gani da Ido kashi na ɗaya da na biyu, kun ƙayatu matuƙa. To yanzu albishirinku, mujallar Gani da Ido kashi na uku ta sake fitowa, inda za ku kalli aktoci maza da mata, masu shirya fina-finai, furodusoshi, daraktoci da sauran masu ruwa da tsaki cikin harkan fina-finan Hausa su yi muku ƙarin bayani kan abin da ya shige muku duhu.
Wane jarumi kika fi so a haɗa ki da shi a fim?
Adam Zango.
Kai fa malami ne, bai kamata ka riga irin wannan furcin ba. Ya kake magana kamar na jahilai?
Jakar ubanka. Na ce maka jakar ubanka.
Mujallar Gani da Ido kashi na uku.
Daga ninki sai na kamu, gashi ke zamo
jinin jikina, lokaci guda na kamu.
Cikin fina-finan Hausa da abin da ya shafi ƙashin kansu, Gani da Ido, shirin kamfanin Films Hausa.
Wani jarumi ko jaruma kika fi so a haɗa fim?
Lawan Ahmad.
Me yasa kike son yin acting da Lawan Ahmad?
Mujallar Gani da Ido kashi na uku.
Menene gaskiyar maganan aure da ke tsakaninki da Adam A. Zango?
Hello, Maryam, an ga jaka. Hello, Aisha, an ga jaka.
A cikin jarumi Ali Nuhu da jarumi Adam A. Zango, wane ne tafi jin daɗin mu'amala da shi?
Mujallar Gani da Ido kashi na uku.
Bayan an ce duk abin da ka gani mara kyau, fa yughayyirhu bi yadihi. In lam yastati fa bi lisanihi, in lam yastati fa bi qalbi.
Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce na idai an yi sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'anin su, mu da mu ce Kano ɗan
Gani da Ido kashi na uku, mujallar kundin nishaɗi na 'yan fina-finan Hausa na kallo da ido ya fito kasuwa. Ku nemi naku ku sha kallo.
Ni ne a naɗi ɗaɗi a ɗaɗi. Ya nuna ina ƙin ki da auren ki. Na fi kowa kuɗi a garin nan. Dan ma'i mun yi wani. Oh my God! Kuma ni ɗan talakawa ko?
Jibi, kin san burabusu?
Ya ce ya sani.
Abinci ne fa.
Ko ba a ce komai ba, na san za a yi zubin kyau.
Girl with golden eyes, girl with Coca-Cola shape, girl with long hair and advantage, pretty beauty kuma young lady when in town.
Ta cancanci miliyan 2.
Girma ya ƙaru kenan wai DPO da gwaiwa, mukami a sama, mukami a ƙasa.
Kin zam tauraruwa. Farin wata sha kallo, yau kai ne kowa.
Lalle dai murna sai na yi wa Allah godiya. Allahumma salli wa sallim ala khairil anbiya, khairil anbiya.
Saraki zo na zo, kai ne burin zuciya. Na baka amana ta, sai karke ni da gaskiya.
Bakwai. Takwas.
Saraki kana da gata, kana da kwarjini, kana da kima. A gona kana da girma, amma ka ƙyale na ka juya baya.
Juyo masoyiya ta, kin san abuna kina da girma. Ba zan manta da ke ba, ki haƙuri ki bar na baya.
Saraki, ban san ka da irin wannan halin ba. Me bawan Allah nan ya maka? Ya kamata a ce zuciyarka ka sa mata ruwan sanyi domin ka fito da shi.
Saraki baya yin ƙarya don yi magana tabbas haka take.
Me ka nema ka rasa a waje? Me ɗa yake nema a gun mahaifin shi ka nema ya baka? Mutane ba su san irin ɓarnan da zaki yake ba ne suke so su yi wasa da shi.
Mutum na nashi, Allah na nashi.
Ai da ban kalan masu kuɗi ba, shi yasa nake auren talaka ai. Ko kana so ka yaudari kanka ne? Ko kowa bai san kai talaka ba ne.
Saraki kullum a saraki. Idan ka baki zo yake maka ba. Sarakin da ka sani shine a gaban ka.
Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu. Carbinsa guda takwas, tabarminsa guda takwas, buzunsa guda takwas, alkyabbarsa guda takwas, rawaninsa guda takwas, littafinsa guda takwas, ga matansa guda takwas. Haba! Malam Zalimu, kai, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam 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 Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu.
Jama'a, salamu alaikum. Na zo wucewa na ga wannan garin, gari ya burge ni, na ce to bari in tsaya ku karɓi abin arziki. Ina tafiya garuruwa, kasuwanni, gabar da yamma, kudu, arewa, babu inda ban je sun gani na gansu ba. Zuwa na wannan gari, ku ɗauka cewa alheri ne zo muku. Kuna son alheri? To shi kenan. Innama amruhu idza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Na je Yobe, na sai da magani. Na je Lagos, na sai da magani. Na shiga Abuja, na sai da magani. Na je Gombe, na sai da magani. Na shiga Bauchi, na sai da magani. Katsina, na ba su magani. Daura, na ba su magani. Duk inda kake tsammani na ba su magani. Kuma maganin nan da nace idan waɗannan garuruwa ne da tsada nake sayarwa, amma zama na zuwa na wannan gari za ku karɓi wannan magani a sadaka. In Allah ya yarda zuwa na wannan garin ku tabbata alheri ya zo muku. Ya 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 ku ce alheri. Alheri! Ya zo mana. Ya zo mana! A aljihunmu.
So innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Kun ga wannan maganin? Kun ga wannan laya? To in kun ji an ce gidigat, wannan ce gidigat. Wannan layar babu maganin da ba ta yi a duniya. Duk maganin da ka sani, duk cutar da ka sani, wannan layar tana maganin abu. Ko mace ce ba ta da lafiya, an kai ta asibiti za ta haihu, ku ɗauko ta ku dawo da ita gida, a jiƙa mata ruwan wannan layar, a ba ta sha, za ta miki. Kowace irin larura ce, wannan layar za ta yi maganin ta ko me. Ina masu neman kuɗi ido buɗe, daga hannun gan shi. Wanda yake neman kuɗi ido buɗe, ina masu neman aure ido buɗe. To wannan maganin, wannan layar, wanda duk ya karɓe ta ya ɗauka cewar ya samu alherin da ba zai ƙare masa ba. Ku ɗauka cewar alheri ne izo muku har gadon baccinku. Wanda yake buƙatar wannan laya, ₦100 ce tak zai siya. Jama'a, kun ga wannan layar? Zan kirawo wani bawan Allah yanzu a nan gurin.
Salamu alaikum.
Zai kewaya.
Malam mai laya, ina da magana.
To Allah isa aka ta malam, baka da
Barkanmu da wannan lokaci.
Yawwa.
Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Kana da matsala ne ta kuɗi ko kuwa kana da wata matsala ne ta wajen wata mace da kake nema?
Eh, ni tambaya nake da ita game da wannan laya. To, shin wannan laya taka tana maganin mutuwa? Tana maganin mutuwa?
Kai dan wace bari kuma mahaukaci ce kai. Mai kama da mahaukaciya kai, mahaukaci ta haife ka? Ka taɓa ganin layar da za a ce tana maganin tsufa ko tana maganin mutuwa? Kai dan wani gari ne kai? Ina ka taɓa ganin?
Ni dan mahaukaciyar garin ku ne ni. Ko baka ji ba?
Yanzu kai ka duba ka ce wai maganin mutuwa.
To ba kai bayani ba ka ce kana da magani, ba irin maganin abin da
Wanda yake son wannan laya, ki buɗe aljihunsa, ki lala abin da yake aljihunsa, zai samu biyan buƙata. In ka same ta, to ko bankin duniya ba zai shiga aljihunka ba. Bankin duniya in ya shiga aljihunka, Allah ya tsina albarka. Wallahi bankin duniya bai shiga aljihunka ba. Samun wannan laya da kai biyan buƙata da ina ga wanda duk yake buƙatar wannan laya ya fito da ₦100 sa ya riƙe a hannu. Zan ba wa yaro a ba a mana. Wannan yaron zan ba shi laya. Kun fahimta? Duk wanda yake buƙatar wannan laya zai karɓi wannan laya ya riƙe naira ɗarinsa a hannu. Idan na zagayo ni da kaina kuma zan zagayo in karɓi wannan naira ɗari. Wanda ya karɓi wannan laya ijefa a aljihu, to wannan laya ba za ta yi. An fahimta? Innama amruhu idza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Wanda yake neman biyan buƙata ya samu. Gaba da yamma, kudu da arewa. Ka zagaya, ka zagaya. Duk wanda yake buƙata ka bashi, amma kar ka karɓi naira ɗarinsa. Ka gani? Kar ka karɓi naira ɗarinsa. Kai dai ka bashi laya in A zagaya.
An gama malam.
A zagaya.
Malam, ina da tambaya.
To madalla, Allah ya sa muna yi wanda za mu tambaya.
Aljanu ne suke damu.
Eh.
Za ta yi mun maganin aljanu?
Ai wannan layar babu abun da ba ta magani.
Malam, mai komai da
Ko mace mai ciki ce aka kai ta asibiti za ta haihu. To ko ɗauko ta ma ku da gida. Ku tuka wannan layar ku ba ruwa.
Amma akwai wata ƙaramar 'yar auta a gidan.
Eh.
Tana da aljanu.
Eh.
Aljanun kuma, aljanun dai ta baki suke fito, suke so su fito.
A'a. To shi ne da ka karɓo wannan layar, ku dinga samun mata a bakin ta tana kwana da wannan laya. An gama, ta kula da ta gama. Eh. Madalla.
To malam, ina tambaya.
To madalla.
Akwai wani yayana.
To.
Akwai da yahi.
Eh.
Ciwon basir ne.
To inda Allah zai sa wanda duk ya karɓi layar nan ya riƙe, to in fito da naira ɗarinsa, in na zo yanzu nan zan karɓa. Innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Wanda na bawa naira laya ya bani ina naira ɗari. To madalla. Ina ɗari, madalla. Yawa kuma. Yau. Ya. Yau. To madalla. Yawa kuma.
Ya kuma ya kwariya. Madalla, madalla. Ya kwariya. Ko mace mai ciki ce aka kai ta asibiti za ta haihu. Har ku kai ta asibitin ku fito da ita. Ku zo ku jiƙa mata wannan layin ta sha za ta haihu. Sai dai ku ji bayan kawai ta haihu.
Ga ta ba ina da tambaya.
To madalla.
Kamar ni mai neman kuɗi.
Eh.
Da me zan haɗa?
Yawwa, za ka je ƙofar banki. Ƙofar bankin unguwar sai ka ɗebi ƙasar wannan ƙofar bankin sai ka ɗora akan layan. Ka fahimta ku?
Na fahimci.
Sai ka bari idan an zo ana biyan 'yan sanda albashi. Ka bari da garjin rana ana biyan 'yan sanda albashi. Ka fahimta ku?
Na fahimci.
To ka kawai ka tafi direct zuwa gurin teburin da aka zuba kuɗin.
Kan na tsorata.
Ka tsorata. Ka tafi direct ka cika aljihunka da kuɗin nan. Ka ɗebi iya ɗibanka.
Ko a ina zan yi saka?
Ko ai kaga ko ɗan sanda ko soja ana biyan albashi, ka bari sai ana biyan albashi. Kawai ka tafi kan teburin kawai ka ɗiba.
Zo ka.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ina madalla madalla.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ne ka bani laya kuma ni mun yi ido huɗu da ita. Don haka ai sadaka sai an yi niyya. To ban yi niyya ba.
Ban Allah ba tsayawa za mu yi sa'isa da kai ba. Tun da ka karɓa layan nan ya ko zama wajibi ka bani kuɗin nan.
To. Kai Malam Jelani, ka kiyaye ni kar in nuna ma inda nake. Da ba a san asalin balbela ba sai a ce daga Madina take.
Ai ka sani, ka ji dan makaryaciya. Ka ji dan makaryaciya.
Kai?
Ni ka sani. Ai na ka sani.
Ban san ka ba.
Ba san ka ba ne.
To ni ne kwa na san ka. Na riga na san kai ne Malam Zailani mai inkiya guda biyu. Kowa ya ja da kai zai ci ƙasa. Kanin Malam Zalimu mai yan uwa guda biyu. Daushe da zumbuli. Ko ka ɗauka ba mu sani ba ne. Mun riga mun san shafe-shafe, mun san tsufa.
Ƙwarai ni ne Malam Zailani. Kowa ya jaga ni zai ci ƙasa. Kai ma kanka yanzu in ka jaga ni wallahi ba za ka yi labari ba.
Idan takamar ka shi umanci nan gidansa ka zo, in takamar ka hatsabibanci gidansa ka shigo. Barin gaya ma, ka kula da kyau ka gani. Yawwa.
Ina tabbata maka za ka rena kanka yanzu nan wallahi in baka yi wasa ba.
Bari na gaya ma, sanda yayanka yake na taka shi na kwana lafiya. Saboda haka kai ma zan taka ka in ƙara kwana lafiya.
Har wani ca kake kayi jaya da yana da yayana, to ina tabbatar maka ƙarshen ka ya zo. In je ka taɓa ni ba za kwana lafiya ba wallahi.
Kai dare.
To shikenan. Inama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. A wata gi, a wata ga, a wata nane da ɗan kulbuta hakan na sangalabe dabe jabana kin iya tuwo, kin iya miya, kin iya jagwalgwalin jagwalgwada. In za ki ba su ba su mana, in ba ki ba su ɗauki ki je ki kai wa ɗan balangu ce ta haka kamar dankalin da ba shi da ɗa ko dankalin da ba shi da ɗa ba ai masa kai. Ka shashashan banza, shashashan wofi. Mu wasa ne. Ba a ja da mu a kwana lafiya wallahi. In ka ja da yayana a da kake tunanin ka kwana lafiya, ni in ka ja da ni wallahi ba za ka kwana lafiya ba.
Allah ya kai ƙarshen mu. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. Allah ya bashi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yaya haƙuri mu kuma na malam.
Alhamdulillah.
Yaya haƙuri malam.
Hakuri sai mai. Amin amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin malam. Amin malam.
Iko Allah.
To.
Allah ji kansa.
Amin amin.
Sannu mu fa.
Sannu. To.
Za a yi sai haƙuri.
Rayuwa kenan. Malam ya mutu. Allah ya gafarta masa. Mu kuma in tamu ta zo da imani gaba ɗayan mu.
Amin amin.
Malam ya ne kai jugun jugun.
Allah bai ayyuka ce ta kama. Ai jugun guda biyu ce labai. Jugun ta farko mutuwan malam. Jugun na biyu da na yi kalmar da faɗa kafin mutu ta ta min da hankali. Ai malam kafin ya rasu abin da ya ce bayan ya mutu Fitina za ta faru.
Malam Iro, bai gaya maka irin abin da zai faru ba?
Wallahi bai wani da mu zai abawa ba, haka dai ba a dunkule ya faɗa mu.
Ranka da ita duk fitina maganin ta addu'a. Shikenan ku. Kuma wace iri ce Ubangiji Allah ya maganta mana.
Amin.
To wannan al'amari ba abin da za mu yi illa mai ta addu'a, mugun ji da mugun gani. Allah ya kare mu.
Amin. Amin.
Wannan maganar mai gari shine umda. Ba mu da wani abin da za mu yi akan wannan sai dai addu'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya gafarta masa.
Babu abin da ya fi addu'a. Addu'a kuma babu abin da ba ta magani.
Gaskiya ne malam.
Don haka mu rungumi addu'a.
Gaskiya ne malam Nafi.
Mu yi annabi salati.
Amin. Amin malam Nafi. Amin malam Nafi. Amin malam.
Cika da Fatiha. Amin.
Da haƙuri. Haƙuri da godiya. Allah ji kanshi. Allah sa aljanna ne makomarsa. Allah ba da lada.
Guda takwas, buzunsa guda takwas, alkyabbarsa guda takwas, rawaninsa guda takwas, lissafinsa guda takwas, ga matansa guda takwas. Haba! Malam Zalimu, kai, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam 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 Zalimu, Malam
Ai mahaukaciya ce nan ta gani, in dai ta tara haukanta ba wanda yake iya sayar da ita.
Caɓijan, lalle na ga hauka. Malam, na fa bugu.
A kin bugu.
Ka ji nan ina kuwa?
Me te miki kika buge ta?
Yi haƙuri ba zan kuma ba.
Auto. To jaki, jaki.
Malam. Malam, taho mu je. Ah, taho mu ƙarasa. Ka ce ‘yar gidan mai gari ne?
Ita kuma yanzu abin take kenan ga wannan kuma?
Aka ce duk garin nan haukan ke tashi ba ne.
Ba yanzu ma na yi mamaki.
Ba mai iya kamo ta.
Yi wa annabi salati ko? Buka ina a kai naka kausar kafa uku.
Amin malam.
Allah ya gyara makwancinsa.
Allah ya kwanta hukunci. Amin.
Allahumma gifir.
Amin.
Allahumma gifir.
Amin.
Allahumma gifir.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wassalamu alal mursalin.
Amin.
Walhamdulillah.
Amin.
Malam Zailan. Ya ƙara haƙuri kuma. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta.
Malam Zailani. Allah ya ji kan malam.
Amin saboda Allah.
Allah ya sa ƙarshen wahala.
Amin dan arzikin manzon Allah. Amin.
Allah ya sa aljanna maka.
Amin dan matsayin manzon Allah sai Allah ya biyo bakin karen ka.
Allah ya taimake ka, ina da ɗan uzuri. Ina so in je gida.
To sauka lafiya.
Zan fito in anjima.
To.
Jama'a.
Maliman, Allah saka da alheri.
A gaishe su. A gaishe su. Madalla na gode.
Malam Jelani, an kwana biyu ba ne.
Ranka ya daɗe, ai in ka ji shiru ai lafiya ce da ke ɓuya.
Gaskiya ne, lafiya ita ce take buya, rashin lafiya baya buya.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Amma da ya kamata in dai an fita, in dai an tafi a riƙa Zagayo mu ana ganin lafiyar mu kan zumunci yanke.
Eh, to an ka dai wato a gabar din ma fa ina son yawa. To amma mu a can ainihin wato karatu ne yake shan kanmu. Shi yasa yawan ma ba mu samu yi shi. Ranka dai.
Eh, to duk dai haka majina ya kamata a riƙa waiwayo mu ana ganin lafiyar mu kan zumunci yanke malam.
To ai nake ganin ma ranka daɗe, ai zaman gaba ɗin ma ya ƙare.
In kamar yaya?
Ah, to ranka daɗe, tunda Allah ya kawo shi Malam Zalimu ya yanke jiki ya faɗi ya mutu. Mun fi biyar mai gidan mu ya haife mu. Kuma karatu a cikin mu ba wanda bai samu karatu ba. Dama daga Malam Zalimu sai ni. To kaga ai wannan kujerar dama ai ni ya dace in zo in karɓe ta.
Ba wannan kujera ba, wannan matsayi ko gurbi.
Ai.
Kujera ai ta mu ce.
Allah sarki.
Eh.
Allahu kabir kabira. Eh, matsayi.
Na'am.
Eh. Kuma dama ni ko da ba ma wannan mutuwar ba. Dama zaman gaba din ai ya kusa dama karewa ni a wurina. Dan ruwan da ake a cikin yawa ba irin nan ba ne. Sai kuna zaune fa sai ku ji dam da kale ku sai ka tarar da ko katanga ko soro ya zubo wayansu. Yanzu shekaran jiya irin juma'a ana sallar juma'a ba. Ji kake dam irin masallacin ne ya zuba mutane aka.
Yanzu fi sabilillahi malam, haka za a ce an zauna an yi mutuwan nan gabaki ɗaya ƴan uwanku babu wanda ya taho?
Ke ni abin da ke ɗan da ke shi haƙuri. Za su zo ne. Ah, ke kin yi haƙuri, ƴan wannan nawa suna nesa. Akwai na gabar, akwai na yamma. Akwai wanda kan su hau mota sai sun yi tafiyar kusan kilomita 60 a gar tafiyar. Sannan su zo su hau mota su taho. Ah, akwai na Gombe, akwai na Lahadin Makole, akwai na Ja'in, ga na dajin Sambi, sannan sai su wani kusa ya keta dajin Sambisa biyu sannan fa zai zo hau mota ya taho. Haba.
To amma dai ai ya kamata a ce duk inda suke zuwa wannan lokaci sun iso. Sun iso a yi sadakan bakwai da su.
Eh, ko 40 ba.
40 da kake nufi malam? Kana nufin yanzu sai an yi 40 kafin yan uwan naku za su zo a yi zaman 40 da su? Shikenan idan mutum aka wayi gari aka ce ya mutu ba shi da ɗa ba shi da jika, shikenan ya zama abin walakantawa a wajen ku malam? To ai ko ba komai dai ya mutu ya bar matarsa, ya kuma bar mai gari ga ƴan uwa da abokan arziki, ai ko dan wannan azo a masa ta'aziyya.
Kai, Ladidi kenan, ai ni kina bani mamaki. Ana nuna maki annabi kina rinsa ido.
A'a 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 malam, ka gani ba a dai nuna min annabin ba, a nuna min mana, ni da yake neman ganin su ido a rufe, ka ce min ana nuna min annabi ina rufe ido, a nuna min shi ka gani, ido na ware ware zan buɗe shi.
To Ladidi, bari dai in miki dalla dalla karatun yankan jaki. Abin da nake so da ke, zuwan nan nasu ne a guri na ɓallewar balli ne. In suka zo akwai matsala, ba na son su zo sai an mun naɗi na gaji malam, na hau karagar nan ta limanci, na zama limamin tsantsa tukuna, alabashi sai su zo. Amma in suka zo akwai matsala, sai a iya fasawa. Babban wanmu fa bakule ne, ya kwaso karnuka ya zo nan gurin, a tunanin ki za a sarautar?
Daman nufin ka kenan malam. To ai ban gane ba, da tuntuni na gane da ban ɓata lokaci kana faɗa ina faɗa ba. In dai wannan ne wallahi malam sun zaman su a can an naɗa ka sa dawo.
Madalla.
Sa zo gaisuwa.
Babban wanmu garin da ake ba sa sa ba. Haka suke yawo gandar gandar. Ina jin an mun liman ko za a yi mun liman tahowa zai yi. Kuma in zama ba da wanda zo ba. Haka zai zo gandar.
Kaga ko in ya zo haka ai limanci ba.
Ina za a yi? Tab!
To yayi zaman sa. Yayi zaman sa, ni ina cikin farin ciki. Na zama matan malam, matan liman.
Ladidi ladiyo lado gangariya kuriyangi. Allah ya bari yani.
Salamu alaikum. A'a, amu alaikum salam. Habiba ce?
Ina zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Ina gajiya, ya su malam ɗin?
Lafiyar su ƙalau.
Duk kowa ƙalau, yaran ƙalau.
Lafiyar su ƙalau, ya haƙuri?
Haƙuri da godiya. Haƙuri, an mun gode Allah. Sannu.
Ga shi da malam ne ce kawo miki wannan kayan.
Ikon Allah.
Dan
To Allah saka da alkhairi. Malam baya rabuwa da wahala.
A'a, ba komai.
Har da kuɗi kuma.
Ba komai.
Ikon Allah. Malam ya riƙe alƙawari. Ki ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na gode ƙwarai da gaske.
Ba komai zai yi.
Na gode ƙwarai da gaske. Ki gaida gida. In wuce to madalla. Yawwa.
Sai an jima.
Gida, ki gaida gida. Gida. Malam ba a gajiya da wahala. Malam tsira. Ya sa ba ta rage ba.
Ha? Yaron mana.
Akaramaka Allah.
Wato kullum na fito da wannan ci arewa. Tana gama nuna.
Ai damuna ta yi kyau.
A barayin dawa sun yi yawa yanzu. Ta yi masharan bannan gaba ɗayan gama. Yara suka girbe masa ita da ita. Ba ma a girban ba, ba a sauke ta ba, suka sauke mar. Haka ne ba ɗaya babu.
Duka.
A!
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya gafarta malam.
Malam Iro.
Ina gajiya?
Baka da yamma.
Ina gajiya malam.
Ina gajiya.
Ya malam. Alhamdulillah.
Malam Iro. Kwana biyu.
Alhamdulillah.
To madalla.
Alhamdulillah.
Gwamma da Allah ya kawo kuwa. Wuri na yanzu. Akwai magana da nake so mu yi da kai dama. Game da maganar limanci. Har mana.
Malam yau ya labarin?
Labari ne me fa?
Game da wannan limanci mana.
To limanci ai akwai liman kuma ai kai ma ka sani yaron malam.
A to waye liman ɗin kuma?
To ba haka bai shi wa ka gani yanzu yana sallah a masallaci ne.
Nafi'u.
Yawwa. To ai shi ne liman.
Ban gane akwai liman ba. Dama a gari ɗaya ana neman biyu?
Ba haka ba ne.
To.
Ai da na san ina yin limanci. Tun kan malar su.
Wato kun naɗa shi kenan tun daga rasuwan malam kuka naɗa Nafi'u kenan.
Shi yaron malam in kun keɓe ai bai muka bayani ne. Zai gaya ma komai.
To shi kenan. Jika.
Shikenan.
Wannan guri.
Shikenan.
Wannan guri.
To huta lafiya.
Eh, jika.
Na baka lafiya.
Kaji wai tsohon ɗan ƙwaya za su naɗa liman. Tsohon ɗan ƙwaya. Mutumin da in aka ran kasuwa ƙwaya fa ɗiban inda ka san ya ɗebi gero haka ke zuba ta a bakinsa. Sai ka ji rumus ƙurus ƙurus. Kwana yake a buge. A buge yake kwana kullum. Lokacin muna yara idan ya je gidan giya ba kwalba ake ajiye masa ba, ana gaya mana ba kwalba ake ajiye masa a gabansa ba, bututu ake ja a sa masa a cikin tankin giyar sai ya ƙoshi. Ko kuma yanzu a ce shi ne liman yanzu hauka ake yi, ina nafi ina limanci in ban da dama garin da a jikin gida ake zaune.
Tun da ka zo kuma ai komai ya yi.
Alaikum salam. Yaron malam. Yaron malam, ina gajiya?
Ina gajiya nake.
Lafiya yaron malam.
Ya gida? Lafiya kalau.
Kai ne ke ciki da rashin rita. Juyin mulki masu mulki hawan juyin mulki ne. Ko a ce an kasuwa juyin mulki shirme. Ai juyin mulki malamai shi ne juyin mulki.
Ha'a. Malam, wani irin magana kake ta yi na juyin mulki? Kai ba mai kuɗi ba, kai ba mai sarauta ba, ina kai ina maganan juyin mulki?
Ah! To in baki da labari wannan yaron shi aka komai ya san komai wannan juyin mulki. A gaban sa ya san komai.
To garin yaya hakan ta faru?
Kyale shi tukuna. Na ji duk abin da ya faru. Yaron malam, garin ya aka ta faru a kunne na in ji abin da yake. Ga ya abin da ya faru.
Lokacin da malam yake da rai sun samu matsala da wasu malamai har suka ɗan yi takun saƙa haka da ɗan rigingimu har ya kai ga sun samu matsala a tsakaninsu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kai, waye baka dama yin sallar gawa? Waye baka dama? Kai!
Ka kiyayan. Tsohon gardi ne ni da kake gani, ba ƙaramin takadari ba ne. Za ka ɗauki kanka ka mayar ko kuma sai an yi sallar gawa biyu yanzu. Mutumin banza, mutumin wofi, tsohon ɗan tsubu.
Wanda suka yi takun saƙa kala-kala.
A nan garin. To shi ma nan tagin waye ya ce zo i sallar gawa tunda ya san ga limamin da yake yi, in banda dai a cin mutunci da reni.
Har ranka ya daɗe, bayan wannan akwai wasu abubuwan da suka ta faruwa.
Jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kun sani fa ban da haƙuri. Yanzu shi kenan a garin nan ba mu da yanci. Mutum ɗaya tak ibadar Allah ma sai wani ya zo. Malam Zalimu, sallah fa jama'a.
Aka rama
A ce sai ya zo.
Abin da ya daɗe yana damuna kenan. Wai a ce wai dole wai sai an jira wannan bawan Allah. Ni ban taɓa ganin limamin da ba shi da na'ibi babban da malam. Ka duba da bawan Allah nan, kakansa malami ne, babansa malami ne, shi kansa malami ne, amma saboda gudun ɓacin ran wani kawai sai a ce ba za a naɗa wanda zai yi sallah ba.
Wannan ka faɗi gaskiya. Abin da duk ya damu jama'a ya kamata a fito a yi magana.
Gaskiya.
Matsayin dai abin bai saba al'ada ba ko shari'a.
Gaskiya ne.
Ya kamata a fito a yi magana.
To mu dan haka daga yau mun daina jiran Malam Zalimu. Malam Gwani Dan Garba kawai ya tashi ya yi mana sallah.
Shikenan. Shikenan. Bismillah, bismillah, bismillah.
Sau.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allah hayya lal falah. قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. هذا كافر.
Sau. Sau. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannu babban liman, sannu. A sannu babban liman. Kai ne a karambani ko? To yau wannan uwar karambanin zan masa abin da zai zama ishara a kansa. A gare shi. Zai zama masa ishara. Daga yau in kwana zan ban zo masallaci ba, na ga wanda zai ja sallah. Rike miki, riƙe miki.
Liman ya zama akuya.
Liman ya zama.
Eh?
Liman haka ka zama?
Liman ya zama akuya fa jama'a kuna gani.
A'a.
Liman. Liman. Liman ya zama akuya.
Eh. Daga yan wani ban zo ba wani ya sake zuwa ya ja sallah. Na makara wani ya sake zuwa ya jagoranci sallah.
Liman ne ya zama haka yanzu?
Ko gaba ka ci gashi nan.
Saura ku.
Eh?
A muka yi.
A ba kun yi sallah ba?
A sake wata hallar sake wata. Ja mu fika, ja mu fika.
Dama muna shakku.
Ai kun yi sallah.
Astaghfirullah, astaghfirullah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kai jama'a. Wato kin san wani abu?
A'a.
Mutanen garin nan ma sun rena mana hankali. Sun rena mana hankali.
Allah.
Allah wallahi sun mai da shi wani dukan sha'o. Da ilimin da komai sun rena masa hankali. A ce an mai da kai irin wannan al'amarin. To fa Allah ya taƙaita. Da Allah ya sa muna nan. Da Allah ne kawai san dukkan zamar bala'in da za a yi a garin nan.
Ba iya haka rigimar ta tsaya ba, don akwai rigimar da suka yi a tsakanin shi da malam akan wani iyakar gona. Suka yi ta jefe-jefe a tsakaninsu.
Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu. Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu.
Na fi ana na dunkule?
Eh, ina nan.
Eh, ai haka ya kyau. Gobe ma sai ka sake wani tsageranci akan ya ci iyakar gona.
Wai malam, a zatanka zan fasa abin da nake yi ne? Gaskiya dole ne a faɗe ta. Ko taimaka daɗi, ko kar taimaka daɗi.
Wannan haka yake, babu abin da za ka fasa, sai dai gewan gona ne, sai dai a je a gewaya zuwa baka labari.
Gonan ma da sannu za a ci gaba da zuwa gewayenta. Abin da nake jira kawai lokaci.
Yaushe za a je?
Lokacin da sauƙi ya samu.
Na biyu, ai sai dai ka jira, a jira lokaci, amma tashi kai ba za ka tashi ba. Gaba ɗaya ba za ka tashi ba. Sai dai ka jira lokacinka.
Malam Zalimu, zan ci gaba da jiran lokaci, amma kai ma ka jira naka lokacin, dan nan ba da daɗewa ba za ga tsallan baɗakenka.
Kai yaro, in takamar ka sama ko wani a tafai kwana, kuma mu nan da kake gani mun ci dubu sai ceto. Fitowar uwa uwa ce a zauna da mu dan dole. Zai ƙarasa ka. Ya hajiya ya ce ko aiki ya yi kyau? Dan kin san mu in muka yi aiki kamar yankan wuƙa ne.
To malam, muna nan dai muna ta zuba ido har yanzu. Saboda ƙara rashin mutuncinta, ƙara harhawa yake. Rashin mutuncinta baya baya sai gaba yake yi. Ni yanzu abin da yake damina kullum ba abin da take illa ta kuza min bakin ciki da takaici a zuciyata. Kullum abin da nake fama da shi a cikin gidan nan kuma na rasa yadda zan yi da ita.
Kuma abin da nace ki duk kin yi?
Abin da kace in yi haka na yi. Na tabbata ni ban samu matsala ba, yadda kace ne hakan na yi.
To ai in ta san wata ai bata san wata ba. Ai maganin biri karan maguza. Mu muka bullo nan muka ga an bullo mana, to sai mu canza hanya. Haka muke. Ke mu ma an rufe nan, an rufe nan, an rufe nan, sai mu duro mutum. Haka muke yi. Abin da ya fi a raba ta da duniya kawai.
Yawwa, wannan shine daidai da maganinta.
Idan muka baki aiki, in muka yi wannan aikin zan ɗauko miki shi, in kika je kika yi shi, in da kin yi shi to za ta bar duniya, in kuma bata bar duniya ba ke za ki bar duniya, ke za ki mutu. Kin amince?
Eh, na amince. Ni kawai goma a kashe yar banza, kowa idan ta mutu kaga kowa ya huta.
Da ki dai duk wannan abin ko a raba ta da duniya, in kuma bata tafi ba ke za ki tafi.
Ni na yadda, kaga ko idan ta mutu kaga kowa zai huta, ni ta ishe ni.
Da dai yawun ki dai ko?
Eh.
Allah la ilaha illallah.
Kai kai kai, akwai ban matsala fa. Malam ya ce idan aka yi aikin nan, idan bata mutu ba, ni zan mutu. In har ku aka samu matsala bata mutu ba, ni in mutu. Gaskiya wannan aikin akwai sake, ni anya zan iya kuwa? Da ya ce ita da ta mutu ni ba zan mutu ba. Eh.
Yanzu malam, Ka manta da hukunci kuma azaba da Allah ya tanadarwa mutanen da suke cin iyakar gona da filayen jama'a. Ka tuna a ranar gobe kiyama Allah zai azabtar da mutum, kuma sai Allah ya tambayi mutum tun daga ƙasa ta farko har ƙasa ta bakwai. Haba malam.
Na fi ban san ka koma wa'azi ba. A ba san ka shiga wa'azi ba sai yau, amma kuma ta zo ƙarshe. Daga yau ka tako gonan nan. Ba dai kai ba, dai a baka labarin gonar.
Ka fito ne? Wai kai da mijinka ba za ka mai magana ya amsa ba don masifa.
Malam! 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 Wayo! La ilaha illallah Muhammadu. Malam ya zama biri jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yara malam! Malam ya zama biri. Lafiya lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya ne ke faruwa?
Malam ya zama biri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jamo, jamo!
Wani irin biri?
Jamo! Jamo!
Wani irin biri kuma?
Malam ya zama
Me ya faru ne? Me ya faru? Me ya faru ne?
Malam ya zama biri kale.
Ka san me za a yi? Mu je mu kira Nasiru mai kama maciji.
Wallahi sai kin fito min da mijina. Ni kuma wallahi sai kin fito min da mijina. Ke kika yi tsibbi kika zama da shi biri a gidan nan. Daga shigowa ki wallahi ki shiga ki fito min da miji. Wallahi ba ki da miji. Wallahi ba ni bace. Wallahi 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 ba ni bace.
Wallahi ba ni bace.
Wannan magana duk ba ki shiru.
Wallahi sai kin fito min da mijina. Wallahi sai kin fito
Ku zo mu je, ku zo mu je.
La ilaha
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu je, mu je. Wannan abu duk
Malam?
Lalle ki akwai ragowar turka-turka tsakanin da wannan malamin kenan, malam Nafi. In yau samu gunduwa gunduwa zan bar.
Ai wannan tashin hankali ne a ce an maida mutum biri. Ana wasa malam, wallahi ni gwanda a maida ni kaza akan a maida ni biri. Ƙarshen cin mutunci ne wannan. Ya aka yi kenan shi ya zama mutum? Mutumin da aka maida shi biri ya aka yi dawo mutum?
To sai da mai gari ya sa baki a cikin magana. Da jama'an gari suka sa baki a magana. Sannan kowa ya karya nashi a suna. Amma shi malam
Kar ku wannan ɗinmu za ku ga yadda yau ake wasa da biri. Saboda wannan abu sabo ne a garin nan, yau muka fara. Kuma muna so ba tun da kaga dai an ɗauko mu an da mu garin nan da wannan biri. Yi musu kwanciyar karuwa kaga mai naira. Ke tai wadin bukui tai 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 kuɗin kuɗi tai kar. Yawwa. Yawwa. Rigitim dim rigitim dam dam dam.
Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu.
Ra'aita allazi
Amma mutum mutuncin yayan mu.
Ƙarshen cin mutunci ma malam. Ƙarshen cin mutunci.
Wuri.
Ka yomi ko kaza ka mai da ni ai ka tozarta ni, ballanta na biri a je ana wasa da kai a kasuwa.
Buri. Ni ba zan kuma ba zan koma buri ba.
Malam.
Malam sai aka yaya kuma.
Daga nan sai da aka dawo gidan mai gari aka yi maslaha, inda mai gari ya ce
Duk abin da ya faru a garin nan ba wanda ya haifar da hifa ce kai. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To, Allah ya gata malam.
Ga ka ga Malam Zalimu. Ina son ku yafe wa juna duk abin da ya faru. Kar in sake jin wani abu da ya faru kwatankwacin abin da ya gabata a baya.
Ni ban nemi rikici da Malam Zalimu ba, shi nemi rikici da ni, don haka a tsawatar masa. Domin ni bani da asara, nan gaba ma kura zan mai da shi in har bai zauna da jama'a lafiya ba.
To kai ka ji da kunnanka. Malam Nafi'u ya ce ka zauna da kowa a gari lafiya. Kada ka sake cutar da kowa.
Allah ya taimake ka, ina da magana. Wannan fa hukunci ni bai mun daidai ba. Ya za a ce sun sulhunta tun yanzu? Ba. Ai kamata a ce a ba su ma a ƙara musu ƙarfi su ta gabza faɗa. Ni tun da nake, tun da uwata ta haifin ban taɓa riƙe 2000 ba, sai gashi a wasa da burin da na yi wasa da Malam Zalimu na samu 5,000.
Kada ka damu mai wasa da biri. Idan har ya sake, zan mai da shi biri. Idan kuma ya zauna lafiya da mutane da jama'a, to zan samu maka wani birin ka ci gaba da wasa da shi.
A ni haka ya mun, ni da za a samu ma a mai shi kura in ya ƙara shi kawai a mai da shi kura a bani ci gaba da wasa da shi.
A ai wannan abu ma ya zo ƙarshe. Tun da haka ne, Malam Nafi'u, daga yau da ka kai ne limamin garin nan. Kai kuma Malam Zalimu, na cire ka. Jama'a, ya kuka ga?
A mun yadda, mun yadda. Shine daidai wannan. Kawo carbinka. Shine daidai wannan. Shine daidai.
Ba ta ne kashe malam. Ba ta ne kashe malam.
Cabija. Wai? Lalle wannan shine ga mari ga tsinka jaka.
Ki ji wa dan matan nan. Wai kamar wannan wai dan yarinyar nan wai shine wai zai ce mai shi liman ne. Wannan jiya mulki ne karara. Hauka kai.
Kwanan malam bai kare ba, kashe shi aka.
Wai bai bana.
Kashe malam aka.
To zaman lafiya ya kare a garin nan. Tunda aka mana juyin mulki. Zan bi inda zan bi. Sai na riƙe ta garin nan hankali.
Allah.
Alƙur'an sai na tayar musu da hankali. Kai, daga yau mun daina zuwa ma munafi sallah. Mun daina zuwa mai sallah a gurin su. Ina kiran ka da ka je ka tattaro abokanka. Duk wanda ka sa abokinka ne, ka dawo da shi nan ku zo mu dinga yin sallah tare. Ba gudu ba ja da baya.
Gaskiya ne malam, zan sanar da su domin mu zo mu ma mu raya namu masallacin.
Yawwa dan albarka. Allah ya raya mana kai mu sha biki yaro.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salamu. Ladi, a'a, Ladi ce?
Ikon Allah, ina wuni?
Ga guri zauna.
To. Sarai, ya ƙarin haƙuri kuma.
Haƙuri da godiya Ladi.
Kai, Allah ya ji ƙan malam. Allah ya gafarta malam. A, ashe abubuwan da suka ta faruwa kenan kafin rasuwar malam. Ikon Allah, ai jiya yaron malam ya je ya samu malam ya feɗe masa biri har hanjin shi.
Ke dai bari Ladi, ai mun ga abubuwa iri-iri kafin malam ya rasu. Sai dai mu addu'a Ubangiji kai ya ƙara maimaita mana irin wannan abu.
Amin, amin, amin ya Allah. Shi ya sa malam ya yanke hukunci ba zai taɓa zuwa masallacin Malam Nafi'u ba, matuƙar Malam Nafi'u ne zai ja sallah.
A'a, kan malam ya saka kansa a rigimar da ba tashi ba. Ita fa rigima Ladi, in an san farkon ta ba a san ƙarshen ta ba. Wannan abu ne ake yin sa a kwance, kar ya sa kanshi a cikin wannan rigima.
A'a, to ai shi kishin ɗan uwansa ne ya sa shi haka. Kuma ai duk abin da ya shafi ɗan uwanka ya shafe ka ko?
Ladi, duk da haka bai kamata ya tsinduma kanshi a cikin rijiyar da bai san zurfinta ba. Saboda ni ina ganin a tunanina kamar tara aradu da kane fa.
Ke Sarai, wannan faɗa fa da kike gani naki ne, ba faɗan malam ba ne.
A'a Ladi, ai ni ina ganin wannan faɗan ya riga ya ƙare. Tunda ai ba a gaba da wanda ya rasu. Ai duk rigimar da ake idan mutum ya riga ya rasu, ai ina ganin rigima ta riga ta ƙare.
Au, a wajen ki kenan ta faru ta ƙare. Amma baki san ana gadon gaba ba?
Ban sani ba. Su ma masu yin hakan ba su da aikin yi ne, ina ga shi yasa suke yi.
Au, to yanzu ki ce shi malam da ya zo zai tari faɗan, ashe ba shi da aikin yi kenan.
Ban ce miki haka ba.
Kar ki ɗauki magana ta ki sa a cikin bakinki. A je a yaɗa ni akan yadda Allah bai kai ni ba. Ni dai gani nayi abin da na faɗa haka shine, amma ni ba da wata manufan na faɗi wannan maganar ba.
To Allah ya kyauta. Ni zan koma. Amma ki tabbata wannan magana kamar a kunnen malam kika faɗe shi. Tunda ke baki kishin mijinki da danginsa.
To ai ni gaskiya na faɗa miki. Daga faɗar gaskiya kuma sai ki juya mini magana? Ni fa ki juya mini magana.
Na bar ki lafiya.
Na bar ki gaida gida. Allah ya kiyaye. Haka kawai ina zaman zamana. Ni a banni ma da mutuwar da take damuna mana.
Yawwa malam, jiya ina kan dawo daga unguwa na bi ta ƙofar gidan Malam Zailani, sai na ga sun tada jam'i suna sallah. Duk me yasa ba za su je masallacin ku yi sallah tare ba?
Shi yasa ba na ganin shi a masallaci kwana biyu kenan. Dama mai gari ya ce min dalilin zuwan Malam Zailani gari yana so wai ya gaji Malam Zalimu. To amma mai gari ya gaya masa cewar ni ne liman a yanzu. Amma ya biris ya tashi, an ce ma wai da fushi ya fice.
Eh, to in haka ne ai ga dalilin ya fito. Amma yin hakan bai dace ba, don zai haifar da rabuwar kawuna cikin wannan garin, ya kamata a gyara matsalar.
Ta yaya za a gyara matsalar? Kina nufin in sauka daga kan limancin in baci kenan?
A'a malam, ba haka nake nufi ba. Ku dai zauna ku gyara bakin zaren.
To shikenan. Idan na fita zan biya ta wajen mai gari sai mu yi magana.
Yawwa malam, daɗi na da kai akwai ɗaukan shawara. Ka san fa wannan matsayin da kake a kai fa yanzu wasu fa ba su so, saboda ire-iren alkhairin da kake muke samu a cikinta.
Ni fa ba shi ne a gabana ba, kuma ban nema ba. Lokaci ɗaya mai gari ya naɗa ni, kuma kin fi kowa sanin dalilin da ya sa mai gari ya naɗa ni.
Ai ka dace da wannan matsayin malam. Sannan ka ga batun zakka na kuɗi da abinci da fatar raguna da kai da kafafuwa, kaga ba za su wuce ba na layya.
Habiba kenan. Ke kuma abin da ya dame ki kenan. Amma kin san dai cewa babu wanda zai zo ya gan mu ya ga yunwa a jikin mu ko?
Na sani, amma ai kogi bai ki daɗi ba. Shi yasa fa a birni ake yawan ganin yawan masallatai. Saboda zaran an samu matsala tsakanin liman da na'ibinsa, sai ka ga na'ibi ya ja gefe ya buɗe nashi masallacin.
Duk na san irin waɗannan abubuwan. Sai dai fatan mu Allah dai ya sa mu cika da imani.
Amin. Kwanan nan ma za ka ga ana maka tallan amarya.
Amarya? Tallan amarya kamar yaya?
Iyayen yara masu son zama sirkan liman za su fara kawo maka tallan 'ya'yansu don ka aura.
To ta nan dai kika bullo kenan yanzu. To wannan maganar ba da ni ba. Kin gama ni tashi da. Akwai mun.
Ta.
Wato, ranka dai ka kula Malam Zailani baya zuwa masallaci sallah kwana biyu?
Ƙwarai kuwa, na lura da haka. Na san dalili, na lura cewa ransa a ɓace yake. Majira nake sai ya sauko sannan.
Na samu labarin cewa wai a ƙofar gida yake yin sallah tare da wasu jama'ar gari.
Ƙwarai kuwa, ni ganau ne ba jiyo ba ne. Tabbas na gan shi suna sallah tare da yaran Malam Zalumu da waɗansu kuma matasa a ƙofar gidansa.
To abin da ya soma da shi kenan?
To, ranka ya daɗe, shi fa wannan al'amari ya kamata a neme shi a yi mar magana. Saboda idan aka ƙyale shi zai zo mana da wani baƙon al'amari a cikin wannan gari.
Eh, ranka ɗaya ni ma na goyi da bayan wannan shawara da Malam Isa ya kawo. A same shi a yi mishi magana. Don idan ba haka ba, akwai matsala babba don ko zai kawo rabuwar kawuna a cikin wannan garin.
Malam Isa.
Na'am.
Ka je na wakilta ka, ka je ka same shi a gida ku yi magana.
An gama ranka ya daɗe. Zan je in same shi kuwa.
Wato, ranka ɗaya na rasa gane mutane yanzu. Wai ka ga mutane suna ɗaukar duniyan nan da zafi.
Ai rayuwar ce ta zama abin da ta zama. Sai dai kawai mu ci gaba da addu'a. Allah ya sa ku ƙarfin zuciya.
Amin.
Amin. Amin.
Wai gyaɗan nan 'yar bego ce ko 'yar gari ce?
A'a.
Ni na ji ta soyu ne da kyau.
Ya bi mun zakara ce ai.
Wace yan zakara ce?
Amma ka san me? Babban abin da yake damuna rashin kyakkyawan hanyar mota da makarantu na zamani ba kamar wasu garuruwa ba.
Gaskiya ne. Ni kuma ka sa abin da ke cin min tuwo a ƙwarya? Wallahi rashin zuwan takin zamani da wuri garin nan. Saboda ga damina ya riga ya nisa, har yanzu taki bai zo wajen manoma ba.
Tabbas wannan matsala ce da ta shafi manoma, musamman mu mutanen karkara.
Gaskiya ne.
Fatan mu dai Allah ya sa a dube mu.
To amin. To kuma ka sani ne? Ni tambaya nake so. Wai shin ba Malam Zalim ya ce bayan rasuwarsa akwai wata fitina da za ta auka ma garin nan ba?
Au, kai baka gani ba?
Gaskiya ni ban gani ba.
Shin wai kun manta da 'yar gidan mai gari ta haukace?
Tabbas 'yar gidan mai gari ta haukace.
'Yar gidan mai gari ta haukace. A je ba ku da labari.
Kwarai ko an yi haka. Ni baicin yanzu da ka tuna min ni na mance gaba ɗaya.
Sannan kuma wannan rigingimu da suke faruwa tsakanin Malam Zailani da Malam Nafi'u da raba masallaci suna afkuwa ne da fintin da suke faruwa a garin nan.
Fatan mu dai Allah Ubangiji shi. Allahumma amin.
Roƙon da muke yi kenan.
Allah ya sa dai mu cika da imani.
Wallahi. Amma abubuwan Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Yanzu malam kai dole dole sai an yi kwaɗan abin nan fi sabilillahi.
Wato kina ba ni mamaki. Shi kwaɗan nan yau da gobe in kana samu kana cin kwaɗo. Kwaɗo shi zan dinga kwaɗanta jinin jikinka ina canja ma tunaninka shi ne magana.
To na ga jiya ma na raman nan akai ai yau da sai ka ɗibo yaɗiya a yi na yaɗiya ko?
Ai wai ai na ramar yanzu. Kuma Allah ya kamu sai a canja.
Allah ya kyauta. Amma dai kullum a ce mutum yana abu ɗaya kullum mutum shi kenan abu ɗaya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ana sallama.
Na ji shi. Wato mutane suna bani mamaki. In ka zo ka ce salamu alaikum ɗaya. Salamu alaikum to sai ka ɗan yi shiru.
To malam dai kana wakiltar mutane dole an yi sallama.
A to kuma dan kana wakiltar mutane.
To ni bari na je.
A'a ni ban ce ki ji ba. Amma dai an ce salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum sai ka ɗan yi jim. Ka iya leƙa wani ya leƙa da kokara.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu ga nan zuwa.
A dawo lafiya.
Wani ya laɓe da kokara kuma girbi kana zuwa waje ka.
Baje ka ko? Kai kuma abin da kake tsoro ke. Malam haka za ka yi shugabancin?
Wani ita?
Eh, manzilai.
Salamu alaikum. Na gajiya. Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Kuna da lafiya?
A lafiya kalau wallahi.
Madalla.
Lafiya kalau.
Ashe na yi sa'a na same ka. To, dama mai gari ne turo ni wajenka. Ya ce a zo a tambaye ka. Lafiya kwana biyu ba ka zuwa masallaci ana sallar jam'i da kai?
Ai sai a masa bayani lafiya lau wallahi. Lafiya kalau nake. Ba abun da ya same ni wallahi. Lafiya lau nake. Wallahi. Kawai dai sallah ce dai ba zan je can ban yi ba. Ba zan yi sallah a can ba.
To, Manzilani, ya za a yi da iliminka da kuma ka ce ba za ka shiga masallaci sallah ba? Jam'i kuma ai ka san ya fi daidai. Laifi aka yi ma?
A'a. Malam Isa, ban gane laifi aka yi mun ba. Kai ɗan garin nan ne ko?
Eh, ƙwarai.
A nan aka haife ka.
Ƙwarai.
A nan kai karatu.
Ƙwarai da gaske.
Amma kana sane da a garin nan ake nema a fuzge limancin garin nan a cikin gidanmu. A gaban gidanka aka suɓale tsohon liman marigayi. Maimakon ma a ban masa makamin limancin sai a karɓe kuma ake son a miƙa a waje Ka ce kuma ba a ci mana mutunci ba?
To ai man Zailani, duk wayannan abubuwa da suka faru a wancan zamani, ai shi ainihin tsohon liman Malam Zalimu ai shi ya jawo aka yi haka. Kuma ai nasu ta wuce yanzu, sai ka zo a haɗa kai kuma a ci gaba da addini.
Ina zuwa da Allah, to an isa. Sai a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Amma ba kuma a tattara limancin a karɓe daga hannunsa a jefa ta wani gidan ba. Nan gidan nan ne gidan liman tun iyaye da kakanni, iyaye da kakanni a limanci daga nan take fita. Kai ka sani.
To amma Malam Zailani, ai kasancewarka kai sallah a cikin masallacin nan ai ya fi lada tunda jam'i ne.
Auto nan da muke taruwa mai sallar kiɗan gangi muke taruwa muke yi, ba sallah muke ba, gangi kenan muke yi. Nan da kuke sallar ku ba mu tama nan.
To amma ai darajar su bai kai jam'in cikin masallaci ba.
Tabbas na san sallah a cikin masallaci cikin jami'i tana lada, amma kar ka manta nan fa ba ni kadai nake yi a nan ba, jama'a nake haɗawa a nan mu yi sallar nan gaba ɗaya cikin jami'i. Kuma sai me?
To amma Malam Zailani, ka dai yi haƙuri, kasancewarka a masallacin ne shine mafi alheri. Idan aka ce ko za a ci gaba da yin sallah, wasu suna cikin masallaci, wasu suna wajen masallaci, ai sai a samu rarrabuwa kai a garin gaba ɗaya.
Yo Malam Isa, ya kake ta magana kamar ka sha wani abu? Rarrabuwar kayuwa, rarrabuwar kayuwa, sai kuma yaushe za a raba kayuwa? Ai an raba kai. Ai yanzu sai dai a raba kafa. Tun da kuka ce za ku karɓe hakkin wani ku ba wani, babu gaira babu dalili. Billahi allazi, rarrabuwar kayuwa yanzu ku yanki takarda. Zancen sallah ba zan zo masallacin ku sallah ba. Ka je ka gaya musu ba zan zo ba.
Ai waƙa bakin mata da daɗi, ko za mu je da kai ka je ka ba mai gari ne ba.
Amma dai kai dan sako ne ko?
Sosai ma kuwa.
Ba sako aka baka zo gaya ba?
Sosai ma kuwa.
To je ka wanda ya turo ka gaya maka ce in ji ni. Na ce ba zan zo ba.
Ye?
Eh.
A wannan magana ni yamin tauri da yawa.
In sallau ne ya turo ka je ka gaya masa. Sallau.
Ye?
Eh, na can gabar da gari. In shi ya turo ka je gaya mar ba zan zo ba.
Ni zan koma.
Ai wani kuma wanda kuma ya rige wanka.
Ni zan koma.
Allah kiyaye.
A huta lafiya.
A gaishe su. Ƙaryar sallah. Limamin naku da ba sallah ma ba iyaye ba.
Safina, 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 Safina.
Sunana Safina, amma an fi kirana da Gimbiya. Mahaifina shine shugaban wannan ƙasar, wato Alhaji Kabir Sanda. Ni ce mai wahalar da masu mulki da sarauta. Ni ke rikita masu kuɗi da attajirai. Talakawa kuwa ba ma da lokacinsu.
Aikin banza, aikin wofi. Na ɗauka ma gidan masu daraja ce.
Me kake takama da shi? Wane ne ubanka? Da har zan zo guri kowa kaga ya tashi ya bar gurin, kai ba za ka bar gurin ba?
Tausayi, jinƙai da adalci su suke siya mutum girma, amma ba wannan dabbancin naki ba.
Dama na gaya miki, duk wanda ya kusanci ki to sai na nesanta shi da farin ciki. Ba a yi min kishiya.
Seasons come and go, moments change with time, but reels always remain. Faded Production brings forth another blockbuster. Safina.
Hajiya, ina jiya muku ranar da za ku zama mabarori a cikin wanda kuke bauta. Let's assume that ba ku taɓa sanin wani Ahmad a duniya ba.
She turns furious and angry, making a vow. What's her next line of action? Find out in Safina.
Dama tuntuni kana tare da ita shine baka faɗa min ba? Ka sa na fara baka kyakkyawar rayuwa, na baka dukiyata, na siya maka mota, na baka time ɗina, na baka attention ɗina.
Ta daɗe a zuciyata, ba sabuwa ba ce kamar yadda yake sabuwa.
In ɓoye laifin da na san cewa komai daren daɗewa zai bayyana.
Safina, Safina.
Sinadarin so, rai yake so, nake nake in Allah ya so.
Dan saurayina, amsa kirana, da kai nake goda ba su so ba.
Na yarda so ke sa ayi kuka, kukan zuci wata ran ayi dariya.
Farin ciki ya bayyana ruhi, zuciya na haske. Da bai bai kayo ka sarkake raina ka garke.
Ni ma daga ke na kulle ƙofa ta, manufata da ke, da ke, da ke nake.
Baiwa Allah, lafiya kika shigo mana gida ko sallama ba?
In ke baki sani ba, daƙiƙiyar yarki ta sani.
Me kike takama da shi? Wace ce ke?
Dama a nan kike rayuwa, shine kike haɗa kanki da ni? To ai ina ganin ko karnuka na ma inda suke zama yafi nan matsayi da daraja. Zan baki duk abin da kike so. Miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, 4, 5, 10, 20, anything. Write it down.
Kin yi kuskure, ni ba jaka bace irin ki.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki tafi kawai.
Series of insults, humiliation, and assault become his daily bread.
Kwana biyu ya ɗauke min ƙafa, baya kusanta ta. Ban san mene masa ba.
Da Allah ta rufe mu baki.
Haba hajiya. Saboda Allah kan wannan yare kuna nema ku zuba mana da mutunci?
Ashe dama ba ku san arziki da mutunci ba. Ko an gaya miki duk abubuwan da nake muku na ina ƙaunar ki. I don't like you. In fact, ku ba komai ba ne a gurina.
Safina, Safina. An Abba Miko Yakasai movie, co-produced by Abdul Aziz and Small, produced by Uzi Concept, and directed by Sunus Oscar 442.
Ku suwaye ku da kamata zai zo ya shiga nan a ce ba zan shiga ba?
Uwar gida tana ciki tana siyayya, sai ta gama sannan za ka iya shiga ciki ka saya abin da ranka yake so.
Wace iska ce ta ce ku tsaya a nan ku yi wa kowa rashin mutunci, mu ma kuma rashin mutunci?
Ni ce nan.
To ya kamata ki sani mahaifinki bai karɓi rantsuwa a ƙasar nan akan irin wannan yanayin da kike ɗauka ba. Ko kawai dan an ga cewa ni ministan wata 6 ne shi yasa sai
Ministan wata 6. To ka jira takardar sallamar ka.
Safina, stay glued as the game is about to begin.
Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu. Carbinsa guda takwas, tabarminsa guda takwas, buzunsa guda takwas, alkyabbarsa guda takwas, rawaninsa guda takwas, littafinsa guda takwas, ga matansa guda takwas. Haba! Malam Zalimu, kai, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam za, Malam za, Malam Zalimu, Malam za, Malam za, Malam Zalimu. Alkadarinka guda yake, kuma karyewa yake, haka alkawarin Allah yake. Kai! Malam Zalimu, Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu.